A gobe Alhamis shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Najeriya zuwa birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Ngelale ya ce Tinubu zai halarci zaman ƙasashe da gwamnatocin tarayyar Afirka AU karo na 37. Taken taron na bana shine koyar da ƙasashen Afirka dabarun da suka dace a ƙarni na 21, gina tsarin ilimi mai nagarta don ƙara samun dama ga ci gaban ilimi, tsawon rai, inganci da kuma dacewa da koyo a Afirka. Ngelale ya ce shugaban zai bi sahun sauran shugabannin ƙasashen Afirka a manyan tarukan da suka shafi sauye-sauyen hukumomin ƙungiyar ta AU da zaman lafiya da tsaro, musamman batutuwan da suka shafi sauyin yanayi da kuma hanyoyin shiga da kuma abubuwan da suka sa a gaba a ƙungiyar G20. Kazalika, mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce Tinubu zai kuma halarci wani babban taro na musamman na shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS a matsayinsa na shugaban ƙungiyar a yankin. Ya ce shugaban, wanda zai samu rakiyar ministoci da wasu manyan jami'an gwamnati a wannan tafiya, ana sa ran zai dawo Abuja bayan kammala taron. 'Yan sandan Kenya sun sake kama mutumin da Amurka ke nema ruwa a jallo da ake zargi da kisan kai, wanda ya tsere daga hannunsu, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka rawaito. Dama dai hukumomin Amurka na neman Kelvin Kangethe mai shekaru 41 bisa zargin kashe budurwarsa a Boston a watan Oktoban da ya gabata. Sai dai Kangethe bai ce uffan ba kan zargin. An tsare shi a Kenya yana jiran yanke hukuncin Amurka. A makonnin da suka gabata ne dai aka bayyana rahotannin cewa ya tsere daga ofishin 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar, inda ake tsare da shi. Amma shugaban 'yan sandan Nairobi Adamson Bungei ya ce an sake kama wanda ake zargi a dan ranar Talata a Ngong da ke wajen babban birnin ƙasar bayan wata farauta ta kwanaki 5. Ya ce sun sake kama shi, yana kuma tsare, suna kuma godiya ga duk waɗanda suka taimaka akan wannan lamari, kamar yadda Bungei ya shaidawa shafin intanet na The Star. Hukumar binciken manyan laifuka ta DCI ta ce a cikin wani saƙo da ta wallafa a shafin sada zumunta na X, ta ce an kama wanda ake zargi biyo bayan wani gagarumin aiki da hukumar tattara bayanan sirri ta jagoranta. Daga baya dai an kai shi birnin Nairobi ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro gabanin gurfanar da shi gaban kuliya. Ƙungiyar 'yan tawayen Sudan ta People's Liberation Movement ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Alhilu ta ce ta ƙwace garin Habila na kudancin jihar Kordofan bayan wani ƙazamin fada da dakarun RSF, kamar yadda gidan rediyon Dabanga na Amsterdam ta intanet ya rawaito. Ya ƙara da cewa mayaƙan na RSF sun janye zuwa yankin Aldibaibat, inda suka bayyana cewa an samu asarar rayuka da ba a san adadinsu ba sakamakon faɗan. A 'yan makonnin da suka gabata, ƙungiyar SPLM Alhilu ta haɗa kai da sojojin Sudan domin yaƙar ƙungiyar RSF a kudancin Kordofan, duk da cewa ta fito fili ta musanta alaƙarta da sojin ƙasar. A watan da ya gabata, ƙungiyar tare da haɗin gwiwar sojoji sun daƙile wani hari da RSF suka kai garin Deleng da ke kudancin Kordofan. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da sabbin ƙa'idoji don magance cutar mashaƙo, wato diphtheria, cuta mai yaɗuwa da ke shafar hanci da baki da maƙogwaro da kuma fuska. Sakamakon ƙarancin rigakafin cutar da ake kira diphtheria antitoxin a duniya, WHO yanzu ta ba da shawarar yin amfani da rigakafi na macrolide maimakon penicillin. Wannan ya biyo bayan karuwar masu kamuwa da cutar mashaƙo a duniya tare da ɓullar cutar a ƙasashe kamar Najeriya, Gini da kuma wasu ƙasashe makwabta. A Najeriya kaɗai an samu mace-mace sama da 600 a shekarar da ta gabata, akasarinsu yara ƙanana, inda jihar Kano da ke Najeriya ta fi fama da matsalar. Diphtheria tana yaɗuwa ta hanyar tari na atishawa ko kusantar mutane masu cutar, kuma tana iya tsananta. Kasancewar cutar da aka yi watsi da ita, gudanar da maganin rigakafi a kan lokaci ana ganin ka iya daƙile haɓakar cutar da kuma yaɗuwarta ga mutane. Ƙungiyar da ke kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce kimanin mutane 700,000 da suka yi gudun hijira daga Sudan zuwa gabashin Chadi na cikin matsanancin yanayi na rashin samun agaji da ya kamata. A cewar sakataren ƙungiyar Jan Egeland da ya ziyarci wasu daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira a Chadi, an yi watsi da 'yan gudun hijirar wurin samar musu da ababen bukatu na yau da kullum, musamman kayan abinci da tsabtataccen ruwan sha.
Lamarin da hukumomin bada agaji ke gargaɗi ka iya haifar da wata annoba. Ya ce abubuwan da 'yan gudun hijira suka bayyana musu a zantawar da suka yi da su ya tabbatar da irin halin kunci da suke ciki. Rahotanni sun nuna cewar yawan mutanen da suka yi gudun hijira daga Sudan zuwa Chadi a cikin watanni 10 da aka yi na rikici tsakanin sojin ƙasar da na RSF ya fi gaba ɗaya waɗanda suka yi gudun hijira a lokacin rikicin Darfur na 2003. Ya ce a wancan lokaci manyan masu faɗa aji na duniya irin su Bush da Tony Blair sun magantu kan lamarin. To sai dai a yanzu da buƙatar da ake da ita ta zarce ta wancan lokaci, amma babu wanda ya maida hankali kan halin da ake ciki. Rahotanni sun nuna cewa sama da 'yan gudun hijira miliyan 10,700,000 ne suka yi gudun hijira a wannan rikici, adadi mafi yawa da aka taɓa samu na 'yan gudun hijira a duniya. Shugaba Biden na Amurka ya yi Allah wadai da aka kausar suka kan kalaman da magabacinsa Donald Trump ya yi cewa zai ƙarfafa gwiwar Rasha wurin kaiwa ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO hari waɗanda ba sa biyan kuɗi masu yawa a harkar tsaro. Mr. Biden ɗin ya yi tir da kalaman da tsohon shugaban Amurka ya yi a wani gangami na yaƙin neman zaɓe, inda ya bayyana su a matsayin abin kunya da suka yi hannun riga da halayyar Amurkawa. Shugaba Biden ya yi wannan maganar bayan da majalisar ƙasar ta amince da wani gagarumin tallafin soji ga ƙasar Ukraine. Ƙungiyar masu gidajen burodi ta Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aiki na gama gari daga ranar 27 ga watan Fabrairu saboda rashin kyawun yanayi. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa reshen jihar Kogi, Chief Adeyi Bamidele Gabriel, shine ya bayyana haka a ranar Talata a birnin Lokoja lokacin wani taron manema labarai. Ya ce sanarwar na kunshe cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar ta ƙasa Alhaji Mansur Umar da sakataren ƙungiyar ta ƙasa Mr. Jude Okofo. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta fara rufe shaguna saboda tsadar farashin kayan da suke amfani da shi wurin haɗa burodi kamar fulawa da sukari da yis da man kuli da man fetur da kuma man dizal, duk ta dalilin cire tallafin man fetur da kuma rashin daidaito a kasuwar canjin kuɗaɗe na ƙetare da kuma yawan harajin da hukumomi suke karɓa. Ƙungiyar ta nemi a dakatar musu da duk wasu nau'ikan haraji akan masu sana'ar ta burodi a matakin tarayya da na jihohi. Mai bincike na musamman da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ya buƙaci hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol ta sanya ido kan wani ma'aikacin babban bankin Najeriya CBN da wasu mutum biyu. Matakin ya zo ne bayan bankaɗo wasu takaddun bogi da sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na zargin satar dala miliyan 6.200 kafin zaɓen 2023 na Najeriya. Tun farko tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya shaidawa babbar kotun tarayya a Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta Najeriya ta rawaito, cewa takaddun da aka yi amfani da su wurin biyan masu sanya ido a zaɓen dala miliyan 6.200 na bogi ne. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya ya bayyana haka a lokacin da ya bayyana a matsayin shaida ta huɗu a shari'ar da ake yi kan tsohon gwamnan CBN na Najeriya Godwin Emefiele bisa zargin karkatar da dala miliyan 6.200. Hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta gabatar da tuhume-tuhume kan Emefiele da ke da alaƙa da haɗa kai wurin aikata laifi da cin amana. Boss Mustapha ya ce ba shi da masaniya kan abin da ya faru, inda ya ce ya samu bayani a kai ne a Disambar 2023 da aka nuna masa takardar amincewa daga ofishin shugaban ƙasa. Boss Mustapha ya bayyana cewa takardar bata fito daga ofishin shugaban ƙasa ba, kasancewar ya yi aiki tsawon shekara 5 da wata 7. Cikin wata wasiƙa, mai binciken na musamman ya bayyana sunan Odo Eric Ocheme, wanda ma'aikaci ne na CBN, da Adamu Abubakar da Imam Abubakar a matsayin sunaye uku da aka aike wa Interpol. An aike wasiƙar da aka rubuta ranar 12 ga watan Fabrairu ɗauke da sa hannun Eleho Okpoziopo zuwa ga mataimakin babban sifetan 'yan sanda da Interpol. To sai dai rahotanni na cibu ya shaida wa kotu a ranar Talata cewa tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele shine ya umarce shi ya fitar da kuɗin dala miliyan 6.230,000 ga wasu masu sanya ido akan zaɓe kafin gudanar da babban zaɓe.